To an yi bincike an gano cewa irin itatuwa na ganyen gwaiba suna daga cikin itatuwa masu amfani waɗanda da ikon Allah ana samun nasara, musamman kamar masu cuta na ciwon diabetes. Yawan amfani da shi yana taimakawa sosai da sosai wajen rage cuta na diabetes. Sannan kuma an gane cewa daga cikin mutane 19 zuwa 20 da suka sha ganyen gwaiba da akan cuta na diabetes da hawan jini, sun samu waraka da sauƙi cikin ikon Allah. Na gaba, amfani da ganyen gwaiba akan abin da ya shafi ciwon zuciya ko kitse na zuciya, yawan tafasa shi a sha ana samun sauƙi da izinin Allah. Mutumin da yake fama da ciwon zuciya ko haki, ko kuma wanda ya kasance zuciyarsa ya samu matsala wanda ke sa masa hawan jini. Sannan kuma an gane cewa dukkan mace da take fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada, in ta samu ganyen gwaiba ta tafasa shi tana shansa, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma, ana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan matan da take fama da matsala na cutan ulsa ko rashin narkewan abinci, a tafasa ganyen gwaiba ana sha yana magani shi ma da izinin Allah. Sannan mutumin da ƙiba ko nauyi masa yawa ko kitse a cikin jini, in ana tafasa ganyen gwaiba ana shansa yana maganinsa da izinin Allah. Kuma an gane cewa duk wanda take tafasa ganyen gwaiba guda 17 ko guda 16 ta haɗa su da ruwa lita 2, ya zama ta mai da shi kamar shayi, ta sha da safe, ta sha da yamma, ta sha da safe, ta sha da yamma, wannan da izinin Allah tana samun kariya daga cuta na kansa da izinin Allah. Sannan mutumin da yake da lafiya kalau zai iya tsinkan ganyen gwaiba ya tafasa shi, yana ƙara masa lafiya, yana ƙara masa kuzari, kuma yana taimaka ma garkuwan jikin ɗan adam ya dinga samun haɓaka, yana samun lafiya, domin an ce yana da manya-manyan sinadarai waɗanda suke cikin vitamin C. Shi yasa aka ce sinadarai guda biyu da suke cikin 'ya'yan itatuwa, da gwaiba da lemo, sun tarayya akan sinadari na vitamin C. Kuma wannan vitamin C sinadari ne wanda yake ƙara wa garkuwan jikin ɗan adam lafiya da izinin Allah. Daga cikin bincike na hasashen wasu daga cikin masana bincike akan itatuwa, sun gane cewa duk mutumin da yake da matsala na cutar fata ko ƙaiƙayin jiki ko ƙurajen jiki, inda ya samu ganyen gwaiba ya tafasa shi yana shansa, da izinin Allah zai kashe ƙwayoyin cutan da yake cikin jini. Sannan na waje kuma sai a ɗauki ganyen a daka a shafa jikin mutum, kuma yana maganin dukkan wani cuta wanda yake fata da cuta da yake cikin jini. Daga cikin bincike da aka yi an gane cewa mutumin da yake fama da matsala, mace ko namiji wanda yake fama da lalacewar fata, shi ma tafasa shi yana taimakawa mutum ya sha, musamman mutumin da yake da gyamban ciki ko kuma mutumin da ya kasance yana yawan gyatsa ko yawan gudawa, tafasa ganyen gwaiba yana taimakawa. Bincike mafi girma a kan shi kansa ganyen gwaiba, an gane cewa duk matan da tumbi da ƙiba ya mata yawa, yawan shansa da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci tana sacewa, tana samun sauƙi. Daga cikin fa'ida na biyu kuma shine an gano cewa zaƙin da yake cikin wannan itaciya baya cutar da jikin ɗan adam. Kuma an gane cewa shi ganyen gwaiba da shi 'ya'yan gwaiba, musamman idan namiji yana da matsala na ƙarancin aihuwa, in ya samu ganyen gwaiba kamar guda 19 aka tafasa shi, aka samo albasa rabi aka sa, ko da yana da ƙaranci na matsalan ƙwayoyin halittar aihuwa, in yana amfani da shi ana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan shi kansa ganyen gwaiba, idan mutumin da yake da diabetes ya juri shansa, bayan ya masa maganin diabetes kuma yana masa magani na cutar hawan jini.